بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 18 ga watan Jumadal Akhira, wata na shidda a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komi, wanda da izinin shi da yardan shi da kaddarawar shi da ganin damar shi ya ba mu ikon halarta wannan masallaci mai albarka domin tunatar da junanmu abin da ya shafi addininmu na musulunci. Muna fatan Allah ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan haɗuwa tamu, kuma waɗanda suke fafutuka da ƙoƙari wajen ganin sun shirya muhadarori a cikin wannan masallaci da karatuttuka, Allah ta'ala ya karɓa masu, ya sanya a cikin mizanin su, ya ƙara ma rayuwarsu albarka. Muna roƙon Allah ta'ala ya mamu gamdakatar, ya mamu gyaɗar dogo, sama ‘ya'ya ƙasa ‘ya'ya. Allah ya tarfa magarin mu nono. Allah ta'ala ya sa mu yi asa'a, ya raba mu da yin asara. Muna roƙon Allah ta'ala dukkanin bala'i da kata'i da tsiya da masiha da tsanani, Allah ta'ala ya kautar mamu da shi. Duk abin da muke roƙo muke fata na alheri da ni'ima da kwanciyar hankali da zaman lahiya, Allah ta'ala ya tabbatar mamu da shi. Muna roƙon Allah da sunayen shi masu tsarki, dukkanin 'yan kasuwanmu na cikin garin Maraɗi da nan Nijar baki ɗaya, Allah ya kwararo, ya mararo, ya tararo, ya bankaɗo albarka cikin kasuwancinsu. Allah ta'ala ya ƙara wa kasuwanci albarka, ya sa kasuwanci ya ƙara bunƙasa da hanya wacce take mahi kyawu. Masu aikin hannu, Allah ta'ala ya sanya albarka cikin ayyukansu na hannu. Almajirai da ɗalibai da kuma mushanni da madanni da ilab gaba ɗaya, Allah ta'ala ya ƙara masa hasken ilimi da basira. Allah ta'ala ya ƙara ɗaukar ƙasarmu ta Nijar, ya kare ta game da dukkanin sharrin masu sharri da makircin makirai da iskancin 'yan iska. Muna roƙon Allah ta'ala dukkanin abin da zai zama wa barazana a cikin wannan ƙasa tamu, ko ya zama tashin hankali ko kwarmaniya, Allah ta'ala ya janye shi da rahamar shi. Allah ya ƙara wa ƙasar mu ta Nijar ɗaukaka, ya ƙara tsare shugabanninmu da jagororinmu, ya ƙara musu haske a cikin al'amuransu baki ɗaya. Allah ta'ala ya ɗora mu akan tafarki wanda yake hiso, kuma Allah ta'ala muna roƙon shi ya gafarta mu kurakuranmu da rahamar shi, wanda suke magabatanmu Allah ta'ala ya ji kansu ya masu rahama. Muna roƙon Allah ta'ala ya mamu gamdakatar. Yan uwa, kamar yadda aka yi alƙawalin cewa za a gabatar da muhadara a daidai wannan lokaci bisa kan abin da ya shafi ladubban wato kasuwanci ko kuma ladubban saye da sayarwa, to muna fatan Allah ta'ala ya kama mamu a cikin haka. Ba tare da doguwar shimfiɗa ba ko dogon surutu, da izinin Allah ta'ala za mu ci gaba da bayani akan wannan maudu'i. Mu sani cewa abin da ya shafi saye da sayarwa, ko kuma in ce kasuwa ko kasuwanci, abu ne wanda a cikin zamantakewa ta al'umma ba a wadatuwa daga gare shi. Al'umma musulma da al'umma kafira da al'umma miƙaƙƙa da al'umma ja'ira, duk inda al'umma take zamantakewa to akwai buƙatar saye da sayarwa. Wannan yana cikin muhimman ababe na zamantakewa. Shi yasa tun kamin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Larabawa suna da kasuwannai wanda suke harakokinsu na kasuwanci a ciki shahararru sanannu. Daga cikinsu akwai wato sunayen kasuwannai guda uku wanda sun zo a cikin littattafan tafsiri, malamai sun ambata, da littattafan tarihi duka an ambata su. Daga cikinsu kaga akwai Okaz, yana cikin kasuwa ta lokacin jahiliya tun kamun aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan kasuwa tana ci. Akwai Zulmajaz, akwai Zulmijinna. Wa'annan kasuwanni ne sanannu a lokacin jahiliya. To bayan zuwan musulunci, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, ya karantar, ya faɗakar, ya setar, ya nosar, ya haskaka wa al'umma. Sun gano falala da fa'ida da mahimmancin addinin musulunci. To sai suka ɗora jin takura da damuwa game da su ci gaba da yin kasuwanci a cikin kasuwannan su na jahiliya, kamar yadda Abdullahi ɗan Abbas, tarjumanul Qur'an, habrul hibr, Allah ta'ala ya ƙara yarda a gare shi, yake cewa kanat Majaz wa Zulmijinna wa Ukaz Aswaqan fil jahiliya. Yace wannan Majaz da Zulmijinna da Ukaz sun kasance da kasuwai ne wanda suke ci lokacin jahiliya. Fata'assamu an yatajiru fiha ko an yattajiru fiha fi mawasimil Hajj. Sai suka dora ganin kamar akwai laihi, akwai sabon Allah su ci gaba da cin kasuwa cikin su a lokutan hajji suka hici wa'annan kasuwan nan bayan musulunci ya riga ya zo. In ji Abdullahi dan Abbas ya ce sai Allah ya sabkar da aya a cikin suratul Baqara yana cewa laisa alaikum junahun an tabtahu fadlan min rabbikum. Ai babu wani damuwa, babu laihi a gare ku ku ci gaba da neman falalar Ubangijinku. Ma'ana harakoki da hada-hada wanda kuke yi na kasuwanci a lokacin jahiliya, to bayan zuwan musulunci Allah bai haramta muku ba, babu laihi ku ci gaba da yin harakokinku da mu'amalolinku na kasuwanci. Shi yasa Ibn Abbas da ya zo fasara ayi sai ce laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum fi mawasimil Hajj. Yace babu lahi a gare ku ku nemi falalar Ubangijinku a cikin wato lokuta na ayyuki na aikin hajji. Kenan ba a haramta ba, Allah ya nuna babu damuwa. Kuma Allah ya ci gaba da sabkar da ayoyi wanda suke goyon bayan kasuwanci da 'yan kasuwa da cinikayya. Allah ta'ala ya sabkar da wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta cinikayya, ya haramta riba, kuɗi da ruwa. Allah ya sabkar da wata aya a suratul Nisa ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kar ku dora cin dukiyoyinku a tsakaninku ta hanyar cuta da cuwa-cuwa. Al-batil, kalmar al-batil ta shahi duk wani cuta, duk wani rashin gaskiya, duk wani rabta ciki, duk wani ha'inci, duk wani kauce ma daidai, al-batil ne. Allah ya ce kar ku dora cin dukiyanku tsakankaninku bil batili da batil, illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai dai idan ya kasance za ku ci dukiya ne ta hanyar kasuwanci wanda ya gudana a bisa yarjejeniya da ta kullu tsakankaninku. Ka kenan Allah ta'ala ayan nan ya ƙara halatta cin dukiya ta hanyar mi kasuwanci, cinikayya ne. Kai ka sawo abu dala 20 ka saida dala 30 ka samu wannan riba, Allah ya halatta maka ci. Sannan Allah ya sabkar da aya a cikin suratul Juma'a wanda yake nuna cewa bayan gama sallar Juma'a Allah ya ba da dama, ya halatta a watsu a cikin duniya a nemi arziki. Yace fa idza qudiyatis salatu, idan aka gama sallah, fantashiru fil ard, to ku walwatsu a bisa ban ƙasa, wabtagu min fadlillah, ku nema daga cikin falalar Allah. Kaga wannan ayat ta tabbatar da halaccin a ci gaba da hada-hada da harakoki na cinikayya da na kasuwanci. A cikin suratul Nur Allah ya yabe wasu bayi daga cikin bayin shi, ya ce rijalun, wasu mazaje ne na gaske masu karɓa sunan mazaje, rijalun laka ashbahir rijal, mazaje ba kamar sauran gama garin mazaje ba, la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah. Su kasuwanci ko cinikayya, saye da sayarwa baya shagaltar da su game da ambaton Allah. Kaga nan Allah ta'ala ya nuna saye da sayarwan ba laihi ba ne, amma wasu bayan Allah masu imani suna yin shi, amma duk da suna yin shi baya shagaltar da su game da mi an zikirillah wa iqamis sala wa ita'iz zaka, bai shagaltar da su game da tsaida sallah da ba da zakka. Ayoyi na Alkur'ani da yawa sun nuna lalle Allah ya yarda da a nemi kuɗi ta hanyar saye da sayarwa, ta hanyar kasuwanci. Allah ya halatta haka, ya yarda da haka, yana cikin hanyoyi na neman arziki na halal, wanda malamai ma sun tattauna akan cewa wai wata dukiya ce ta tsarki, ta zama halal, tsantsa halal fi wadda batta da haɗi, wace dukiya ce ta yi? Wasu daga cikin malamai suka ce ai dukiyar kasuwanci ce, saboda an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ayyu kasbin atyab, wannan neman kuɗi ne yafi tsarki, yafi zama halal? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce amalur rajuli bi yadi, mutum yayi aiki da hannun shi ya samu kuɗi, wannan dukiyar ta hi tsarki. In kana neman bala'i da masifa da kata'i, to ka je ka ci dukiyar wanda yake zuwa yayi aiki da hannun shi ya samu kuɗi, je ka canye mai dukiya, yanzu yanzu nan bala'i yana saukowa a kanka insha Allah ba tare da ɗaukar lokaci ba, domin wannan dukiya ce wadda halal ce zalla, ba ta da haɗi.
Sai manzo Allah sallallahu ya ce dukiyar da tafi kowace dukiya tsarki shine mutum yayi aiki da hannun shi. Sai ya ce wa kullu bai'in mabrur, da kuma dukkanin cinikayya mabrur shine khalis, wanda yake tsarkakakke game da dukkanin abin da bai halatta ba. To kaga manzo Allah sallallahu ya lissafa a cikin neman kuɗi wanda yafi zama halal, yafi tsarki, ciki akwai kasuwanci ko? Shi yasa suka ce ai kasuwanci ya yi kowane neman kuɗi zama halal. Wasu malaman suka ce aikin hannu ya yi, wasu malaman suka ce dukiyar ganima ita ce, saboda a suratul Anfal Allah ya ce fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba. Kaga ita wannan kashe gare ta daga Allah ko? Don haka halal mai tsarki kuma mai daɗi babu kamar ganima. To aka sabko daga ganima kaga ana iya lissafa, ko kuma a ce cikin dukiya mai tsarki ta halal akwai dukiyar kasuwanci, akwai dukiya ta aikin hannu, akwai dukiyar ganima. Don haka dai a taƙaice kasuwanci yana cikin hanyar neman kuɗi yardadda a shari'ance, a addinance, a musulunce. Allah ya yarda da mutum ya yi kasuwanci ya samu riba. Riba daidai ne, riba ba daidai ba ne. Kuma akwai bambanci ko tsakanin riba da riba. Don haka ladubban da ya kamata mai saye da mai saidawa ya siffanta da su. Zance akan kasuwanci zance ne mai faɗin gaske. Wataƙilan yanzu wannan zaman zan taɓo wani ɓangare ne, in Allah ya kaddara wani lokaci sai mu zo mu dasa akan shi. Da haka yanzu zancen ladubba wanda ya kamata mai saye da mai sayarwa a ce ya siffantu da su, da kuma sifofi wanda ake so a gane shi da su a matsayin shi na musulmi. Wato idan rayuwa ce kawai zalla ta neman duniya, to nan ba ka ɗara arne ba. Arne watakila wani arnan ma yi ka ƙwazo da zahin nema, amma kai musulmi ana son duk wata mu'amalan ka ko menene kake to ya sha bamban da na kafiri. Saboda kai musulmi ne mai doka daga Allah, shi kuma kafiri ne yanda ka san tunkiya wadda aka saki, babu makiyayi, babu mai riƙe da ita. Da haka shi kafiri zai iya yin komi. Yana cikin ci baya da rashin sanin ciwon kai a samu musulmi wai cikin kasuwancin shi wai bai damu da tsare dokar Allah ba, yanda arne zai yi kasuwanci shi ma haka zai. In ya ga arne ya huɗu wata dabara da yake bugun hancin mutane yana samun kuɗi, shi ma sai ya bi. Aikin banza, aikin wohi. Me amfanin ka in dai ya zamana za ka ɗora koyi da wani? Kamata ya a ce kai musulmi, kai kafiri zai kalli harkan ka na kasuwanci ya ji sha'awar musulunci. Kai ne kafiri zai kalli harkan ka da hada-hadanka na kasuwanci ya ga abun koyi, ya ga ɗabi'u managarta ingantattu, lokacin sai ya ji sha'awar yana son shi ma ya irin yadda kake yi. Amma ba kai ka ci baya ba ka dawo saboda wai neman kuɗin da za ka ci abinci har ka kai ka iya saba wa Allah, ka iya baro mutunci, ka iya baro alƙur'ani, ka iya baro sunnar annabi, ka iya yin watsi da komi. Domin ha akwai ɗan dala cikin mutane, akwai ɗan dala ko wanda shi wai kasuwancin da yake yi yo in ƙwazo ne na neman kuɗi kawai, kai baka da wata manufa a cikin zuciyanka, ba manufa, ba Allah, ba mutunci, ba zamantakewa, ba sanin haƙƙin ɗan adam. Kawai kai abin da ke gaban ka zalla shine ka samu dala. Yo cikin dabbobi wani bai hika ba, wallahi wani ya wuce ka. Ka kalli kaza saboda ƙwazo, kaza in dai tana ganin haske ba ta daina neman abinci. In kaga ta daina sai in duhu ta gani gabanta. Kuma ko cikin tsakar dare ne, dan Allah dan haska mata ita ka ga ikon Allah. In dai zahin nema ne kaza ta wuce ka. To cikin dabbobi akwai da yawa wanda sun hika, wanda wasu ma sun ce kaza tana suma kusan 100 kamun sahiya saboda yankewa game da neman abinci da ta samu. To kaga kai kuma baka kai kaza ba in dai zahin nema da. Don haka ba zallan nema ba ne ake so ga musulmi. Musulmi mai hankali ne, mai doka, mai shari'a, mai Allah, wanda kalkashin hukumce hukumce yake bi. Da kaji mutum yana aini ina da liberty zan yi abin da na ga dama, ƙyale shi, dan iska ne wannan. Kai kuma mutumin kirki musulmi ba za ka ce ba kai kana da yanci kai yanda kake so. Ka san baka da yanci cikakke, bawa ne kai, bawa kuma bai da yanci. Ko ba bawa ba ne kai? Bawa ne. Kullum ma sai ka maimaita ma Allah karamci sau 17 ka ce iyyaka na abudu. Ma'ana ku bayu ne, mu bayu ne, Allah kai muke bauta. To tunda Allah kake bauta, ya kamata ka yarda kana cikin sarƙar wannan bautai.
Baka isa baka ɗebe ta daidai da kyaftawar ido. Dole duk inda ka shiga, duk inda ka kutsa, kai bawa ne. Bawa da bauta akwai alaka. Dole bawa yayi bauta. In kuma ka gudu, ai Allah da ya halice mu ya ce mu duka bayan shi ne ko? Sai wasu suka yarda suka ci gaba da yi mai da'a, suka lizimci bautai, wasu kuma suka kubce, suka ce ina, su masu libarte ne, su masu yanci ne, su masu durwa ne, su wane ne. To kuma sai suka fada cikin wata bautai ta banza da wuhi, bauta asara, bautar da ba lada. Domin tun da Allah ya raɗa ma suna bawa, wallahi sai ka yi bauta, ko ka yi mai digi ko ka yi mara digi. In ba ka yi sharan masallaci ba, ka yi ta kasuwa. Har rabo minar riƙin lazi khuliqu lahu fa bulu bi riqqin nafsi wash shaytan. Sun gudu daga bauta ta asali ta ainihi, bauta mai izza mai karamci wadda Allah ya halicce su saboda ita, sai Allah ya jarraba su da bautar bin son zuciya da kuma bautar shaitan. To dama haka nan ne sakamakon duk wanda ya bulce game da bauta ta hakika. Ladabi na farko wanda ya kamata a ce ɗan kasuwa ya sifanta da shi shine tsarkin niyya. Musulmi ba ya aiki ba tsarkin niyya. Tsarkake niyya shi yake sa abin da al'ada ce da gargajiya amma sai ya koma ibada. Malamai suka ce cikin mahimmancin niyya, anniya, niyya da kake ganinta tana canza, tana jirkita abin da al'ada ne ya koma mi? Ya koma ibada. In dai niyyarka ta zama mai kyau. Yanzu kasuwanci kaga ba ibada ba ne ko? Asali al'ada ne, kuma asalin shi halal ne, kawai ya halatta kai. Amma in niyyarka mai kyau ce cikin kasuwanci, wallahi da in ka je ka zauna baka da asara. Wannan zaman da kake baka kan duwawu na banza, zai zama na duk zaman da kai zaman lada ne, zaman ibada ne, saboda kai tun da ka fara kasuwancin ka ka wanke zuciyanka. To ya ne ɗan kasuwa zai kyautata niyyar shi wannan kasuwancin nashi ya koma ibada? Shine za ka ƙudurce cewa kana neman wannan dukiyan ne saboda na farko ka kame kanka daga haram. Wannan manufa ce ta shari'a ko ba manufa ba ce ta shari'a? Manufa ce ta shari'a. Kana neman halal ne don ka kame kanka daga faɗawa cikin haram. Na biyu, kana neman wannan dukiyai ne saboda ka iya ɗaukar amana da nauyi wanda Allah ya ɗora ma na ciyar da iyali. Shi musulmi wa duk in ya ciyar da iyalin shi lada ke da kai. Yasa musulmi mai hankali ba ya ka gan shi wai da iyalin shi amma ya zaune ƙarƙashin wata rama ana buga mai kwai. Ai kai ne kwan. Me yasa ba ka san ka zai ka kai gidanka a buga kowa ci? Me yasa za ka yi zaune kana da iyali wai ka yi zaune wai shayi da madara kake sha yau? Me yasa ba ka sayan kwankwan madara ka kai matarka ta sarrafa ku ci gaba ɗaya? Shi musulmi wallahi mai hankali ne. In dai aka ce wanga musulmin mai aure ne, to ya sha bamban da tuzuru. Ba za ka taba ganin shi ba yana ciye-ciye bisa hanya ko ya yi zaune yana canya wani abu, sai bisa halin larura ko buƙata ɗaiɗaiɗai, wannan ba a rasawa. Amma dai yawanci shi shagale shi gidan shi, saboda bai da asara, ya san ko kwabo ya kashe a gidan shi bisa lada yake. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce idan musulmi ya ciyar da wani abin ciyarwa ga iyalin shi, wa huwa yahtasibuha, yana mai neman ladan shi, to zai zama sadaka a gare shi ko? Sai kai da niyya. In ba kai niyya ba, kai abin da ke cikin zuciyarka kawai ina ta ci da kattin asara, to da gaske ne kattin asara kake ci da ba ka da lada, saboda shi ne niyyanka, shi ne abin da ka ƙudurci. Sa akwai wanda zai ɗora faɗa wa matar shi kawai ƙato babban za ina ta ci da ki ko godiya baki, da wani ɗan rikici ya haɗa, ma'ana shi ya ɗauka wahala yake. To in ka ɗauka wahala kake, to wahala ce kake. Amma in ka ɗauka aikin ibada kake, wani irin ɓacin rai ne zai sa ka ɓata ladanka? Wani irin rikici ne zai sa ka dawo ka lalata? Da haka ka in yi nisa cikin wannan ɓangaren. Abinda nake magana shine ɗan kasuwa ya tsarkake niyyar shi, neman kuɗin da kake dan ka ci da iyalinka ne, kuma ci da iyali ibada ne. Allah ne ta'ala ya ɗora maka wannan ibadai, kana yi dan neman lada wajen Allah. Abu na gaba cikin inganta niyya, zaka kudirce kai ɗan kasuwa kana neman arziki don ya taimaki addini, kuma zaka dage ka yi kuɗi sosai. Ba a san ɗan kasuwa musulmi ya zama yana ranke-ranken kasuwanci. A shi musulmi duk abin da za ya yi, za ya dage ya yi mai kyau. In ba za ka iya ba, kai ka bari ka je ka yi wani. Amma in dai ka ce ka yarda za ka ɗora sai da ashana misali, to ya kamata ka tsaya ka inganta sai da ashananka, ka nemi jari, in kuma ɗan kaɗan gare ka yi haƙuri da shi.
Mai haƙuri shi yake dafa duci har ya sha roman shi. To da wannan haƙurin naka, wata rana wannan in kasawa ne kake ga ɗan tebiri, wata rana zai zama kamfanin ashana ne ka buɗa. Wallahi sai ya zama da tsarkin niyyanka da kuma haƙurinka da kyakkyawan manufanka. Da haka ka yi niyyar za ka nemi arziki ne domin saboda a ɗora alfahari da cewa kai kana cikin ɗaya daga cikin musulmai wanda suke da arziki kuma suna tallafa ma addinin musulunci. Dan musulunci yana son masu arziki tare da shi, wanda in za domin harakar musulunci haraka ce ta tsaya ko ta arziki, haraka ce ta arziki. Ba ka ganin yanzu ko wa'azi malamai za su sai da kuɗi, don 'yan kasuwan mu sun zama talakawa maciyata da ni za a ba su wa'azin ma ba yayi ba. Ya zama na 'yan kasuwan mu gaba ɗaya sun zama ƙananan 'yan kasuwa wanda da kalma suke ci da gidansu. Yaushe musulunci zai alfahari da ku matsayin ku na 'yan kasuwa musulmai? To ɗan kasuwa yana iya mai da kasuwancin shi aikin addini, aikin lada, saboda shi yana yi ne domin ya ɗora tallafawa addini. Duk lokacin da ya ji ana buƙatar wata gudunmuwa a cikin musulunci zai ba da, marayu suna buƙatar tallahi zai tallafa, duk wani haraka ta addini zai yi. To wallahi da wannan niyya, in dai da wannan niyya kake neman kuɗi, kame kanka, kula da iyalinka, wato ƙara wa addinin musulunci bunƙasa da izza, wannan niyya tana mai da neman kuɗinka ya zamo ibada ce kake. Idan kan mutu bisa hanyar neman kuɗi baka da asara, ka mutu bisa hanya ta addini. Ko me ya same ka, ya same ka ne a cikin hidimtawa ga addini. Wannan yana cikin muhimman ladabi. Manzon Allah ya ce innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Dan haka da niyya kake samun lada a cikin aikin da ba na lada ba. Abu na gaba, ana son ɗan kasuwa ya zamanto wato ya karanci wasu hukumce-hukumce da suka shafi kasuwanci. Ba daidai ba ne kana ɗan kasuwa musulmi amma ya zama jahili ne ɗif-ɗif-ɗif gaba da baya, baka san me ke daidai ba, me ke ba daidai ba. A ƙaramci dai a ce wasu mas'aloli na kasuwanci ka karance su, ka san su, ka san abin da bai halatta ba, ka san wanda wannan kuma ko da tambaya ɗan kasuwa yana iya sanin shi, ba dole sai ya zama ba. Ka zama ɗan kasuwa ɗif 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 gaba ɗif baya ɗif dama ɗif hagun ɗif, haba mala, ai wannan kasuwancin naka zai kai ka wuta. In ya zama na kai yanzu baka san me ya halatta ba me bai halatta ba cikin harkar kasuwancin shi, wallahi ka kauce ma ladabi mai muhimmanci daga cikin ladabban kasuwanci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce neman ilimi farilla ne akan kowane musulmi. A wata riwaya da musulma ko na musulmi namiji da musulma mace. To kaga neman ilimi farilla ne akan kowane musulmi a bisa riwaya mahi inganci, talabul ilmi farida ala kulli muslim, farilla ne akan kowane musulmi, kuma zai iya shafan namiji ko mace. To kaga kenan tunda farilla ne kowane mutum ana son ya nemi ilimi na ɓangaren shi. In kai makiyayi ne ka nemi ilimin kiyo, me dokan Allah akan abin da ya shafi kiyo. In kai makeri ne, me dokan Allah akan kira. In kai kafinta ne, me dokokin Allah wanda ya kamata ka kiyaye a ɓangaren ka. Idan kai polisi ne, me dokokin Allah wanda ya dace ka tsare. Idan kai soja ne, me dokokin Allah wanda ya dace ka san su a kotanka. Babu wani aiki da musulmi za yi wanda Allah baya da doka ko baya da tacewa ciki. Kenan kai ɗan kasuwa ne, menene dokokin Allah muhimmai wanda bai dace ba a ce ɗan kasuwa musulmi ya jahilce su, ka san su dan ka tsare su. Wannan neman ilimi bisa kan matsaloli na saye da sayarwa, in baka sani ba kan ma ka fara. Umar bin al-Khattab, yarda Allah ta tabbata a gare shi, ya kasance yana shiga kasuwa da kanshi. Kasuwanci fa saboda muhimmancin shi annabi yake control kin shi, bai sa wani bai jagorancin lamarin kasuwa, shi da kanshi yake zama shugaba mai kula da saye da sayarwa. Ya shiga kasuwa ya ga abin da ba daidai ba ya ce a gyara. Wata rana ya shigo kasuwa ya ga wani mutum ya tara cirin abinci haka, sai manzo Allah sallam ya tsoma hannun shi can ƙasa, ko da ya dago sai ga damshi da ruwa, sai ce mai ma hada ya sahiba ta'am, me wannan ya kai mai abinci? Sai ya ji kunya, ya ce ya ma'aikin Allah, ruwan sama ne ya ɗan dake shi. Sai manzon Allah ya ce me yasa baka sanya mai ruwan ba daga sama, mutane su gani su gano yana da ruwan ruwa? Duk wanda fa ya ha'ince mu mu musulmi to bai tare da mu. Kaga nan manzo Allah sallallahu da kanshi ne ya shigo kasuwa yana kekewa. To Umar bin al-Khattab shi ma haka lokacin da yana halifa, da bulala shi yake yawo cikin kasuwa. In ya dan kasuwa jahili sai ya tabka mai bulala.
Ya ce la ya bi fi suqina illa man tafaqqa, kar wanda ya sai da wani abu cikin kasuwan mu ta musulmi sai wanda yake da fiqihu akan lamarin kasuwanci. Yace wa illa, in ka mutum ya ce sai ya saida ko sai ya saye kuma bai san komai ba a harkar kasuwanci, ya ce wa qa'a fi riba sha'a am aba, sai ya faɗa cikin riba ko ya so ko ya ƙi. In dai kai jahili ne ɗiɗɗiɗɗif, wallahi tallahi sai ka ci haram. Wallahi in dai jahili ne kai akan al'amarin kasuwanci, kuma saboda ƙaraniya ka kutsa kanka, babu kwankwanto babu shakka sai ka ci haram. Kakai ma jahilin da shi bai ma kyankyan tsanan haram, lokacin da mutane kowa ke gudun ta shi tarar ta yake. Allah ji kan wani tsoho da kunne na na ji shi kuma da ido na na gan shi, wai yana cewa shi dukiya haram duk wanda shi mamaki mutane ke ba shi, wai suna tsantsanin dan Allah duk inda dukiya haram take a kawo ta ga hannun shi, ya rantse da Allah sai ta samu tsarki in ta shigo hannun shi. Yanzu yana lahira. Cewa duk wanda ke kyamar dukiya haram a kawo ta ga hannun shi, ya rantse da Allah in ta shigo hannun shi sai ta samu tsarki. Wani tsarki ne za ta samu ta shigo hannun shi? Canyewa shi ne ma'anar tsarkin, kawai canye ta zai. To kaga duniya budurwar wawa, yanzu gashi rayuwa har ta ƙare. To Allah ji kanshi. Abu na gaba wanda ya dace ga ɗan kasuwa shine cikin ladubban kasuwanci akwai wato sauƙi, sauƙaƙawa da kuma bi sannu-sannu. Wannan manzan Allah ne ya karantar da mu wannan ladabin. Ba daidai ba ne ga ɗan kasuwa a ce shi ba sauƙi wurin shi, da an zo kawai sai a tar da kif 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 har ko ina. Wannan kuma yana cikin jahilci wanda da yawa na 'yan kasuwanmu suke fama da shi. Sai ka zo yanzu nan in ka kama hanya daga nan kamin ka kai ƙarshen hanya sai ka tar da 'yan kasuwa ne masu sai da mai ko essence, wanga yana sai da dala 100, wanga 100 da kadago, wanga 110, wanga 115, kuma duk bisa titi ɗaya, wataƙila ma kusa da kusa. To wannan ba ni saurin cewa dukkan su kuskure ne, saboda akwai dalilan da suke sa wasu suna ƙara ƙadago, wasu kuma ba su ƙara. Na yi bincike akan wannan, na ji akwai waɗanda su man ma motuna suka sayi na musamman suka ba wasu ɗora zuwa can inda ake sauwa, suna sauwa suna kawo musu. To an kawo masa kaga su sai su sauke farashi, saɓanin waɗannan ma masu ƙara ƙadago ƙadagon su kuma wurin su ma yawanci suke zuwa suna sara. Kaga wannan ba su zama abin zargi kan haka nan. To amma duka dai yana cikin rashin tsari na kasuwanci, domin a doka hukuma ce ya kamata ta sanya doka. Idan ku kuna zuwa ku sau, to cikin bi'a ya guda, ko dai zama na ku sai dai ku ba masu sari, ba ku saida ma sauran mutane, ko kuma ya zama na a'a ku za ku saida ma sauran mutane kuma za ku ba masu sari, masu sari farashin su daban, sauran mutane kuma za ku saida yadda ake saida a gari. Wannan shine tsari na kasuwanci. A lokacin Umar bin Khattab wani ya taba kawo abin kasuwanci cikin kasuwan Madina, wai sai ya ce shi ga yanda ake saida, wai shi sai ya rage ƙwarai. Misali kamar mutane na saida abu a cikin shagunan su jikka goma goma, kai sai ka zo daga wani gari can sai ka zo ba cikin kasuwai sai ka ce kai jikka takwas takwas. Wannan ba a yarda da shi ba a tsarin musulunci. Dole ka tashi. Umar bin Al-Khattab ya mai tsawa ya ce ko ka saida da farashi irin na 'yan kasuwanmu ko kuma ka tashi ka bar wurin, baka zuwa ka rikita mama lamarin kasuwanci. A wanda ya nuna kenan akwai control, akwai mai kula da lamarin kasuwanci, ba haka ake sakin shi ba. Na rantse da Allah, wallahi kasuwancin ma akwai matsaloli birjit a cikin shi wallahi, kuma wani abin ma kai na takaici ne. Kuma ni ba ɗan kasuwa ba ne ina jin takaici, to ina ga ɗan kasuwa na gaskiya. Akwai matsaloli da rashin tsari cikin harkar kasuwancinmu. Mu yanzu nan Maraɗi lalacewar kasuwancinmu ta kai wai yanzu wani mutum yana iya tsallakawa daga wata ƙasa ya zo, idan ya zo kai ɗan kasuwan da ke sayan abin kasuwa, kai za ka kama shi ka tai da shi can cikin ƙauyukan kuna Maraɗi inda kuke zuwa kuna saro abin, wai kai za ka je ka mai hanya, ba kowa ne, ba ma ɗan ƙasa ba ne. Saboda jahilci da kidahumanci da rashin sanin ciwon kai da kuma rashin tsari cikin kasuwanci, kai za ka kama hannun shi, watakila wani ɗan abu ne zai baka, wai ka tsallaka. Wannan na gane shi ga 'yan kasuwan dabbobi a nan Maraɗi. Akwai wasu mutane wanda duk shekara wasu suna zuwa daga Mali, wasu suna zuwa daga Najeriya, wasu suna zuwa daga ina ne, me suke zuwa?
Sayan dabbobi, musamman in lokacin laye ya kusanto. To da 'yan kasuwa su suke zuwa wasu ƙauyuka sanannu a nan cikin Maraɗi, in sun je sai su sau dabbobin, in suka sau sai su kawo a kasuwa ko. Yanzu kamata ya duk wanda ya zo daga wata ƙasa ya ƙetare ke da ya zo ya sabka a jirgi ya shigo ya sabka ya ƙetare ke ya mai ya zo Maraɗi, to kamata ya tsaya cikin kasuwan nan na cikin gari ya sayi. Wannan shine tsari mai kyau na kasuwanci, domin su 'yan kasuwa ai can suke zuwa suna sarawa. A wai saboda duhun kai, wai sai wani ya ce bari na kai ka inda muke sarawa tunda da yawa za ka sai. Wance ma wannan kamata a kama shi ya kaso na wata 3, domin wallahi ya cuci mutane kuma ya bata ma 'yan kasuwa hanyar su ta neman abinci. Kamata hukuma ta kama shi ya kaso na wata 3 a jibga mai kashi ya ladabi, ya gano shi giligilin. Ba haka ake kasuwanci, tsari gare shi da dokoki. To wai sai ya kama wannan mutumin wanda ya zo daga wata ƙasa can, sai ya kutsa da shi kasurgumin ƙauyen da ake zuwa ana sayayya, sai ya je da shi can wurin ya saro. Yanzu sunan wurin wanda suka je suka ɓata dukiyansu, suka ɓata lokacin suka je suka saro, an bar su da shi ko jingim. To wannan ba tsari ba ne ba. Don haka wato ɗan kasuwa ana son ya zama mai sauƙi. Duk lokacin da ka samu damar ka yi sauƙi, wallahi wannan yana cikin kaihin basira na kasuwanci. Amma kuma baya cikin sauƙi kai ka zo ka karya farashin abu saɓanin yadda mutane ke sada, wannan haɓata kasuwanci. Amma sauƙi yana da mahimmanci. Idan ya zama abu yana da farashi kala uku, to kai cikin ukun mai sauƙi, cikin uku ga jikka 3, ga jikka 2, ga jikka 1, to kai a same ka kullum jikka ɗayan ana samun shi wajenka. Wannan shine sauƙin da ake so. Matukar dai abu ana iya samun ragowa, to ka iya ragawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da a ɗora sauƙaƙawa cikin harkar mu'amala, sannan kuma yayi addu'a. Manzon Allah ya addu'a ya ce rahimallahu rajulan samhan idza ba'a wa idza ishtara wa idza qada wa idza iqtada. Wannan hadisin Bukhari ya rawaito shi. Manzon Allah ya ce Allah yayi rahama ga mutumin da yake da sauƙi idan zai sayar, idan zai saye, idan zai ba da rance, idan zai karɓi rance, duka yana da sauƙin mu'amala. Manzan Allah ya ce wannan mutumin Allah yi mai rahama. Don Allah ka gaya mana wannan addu'a idan za ta faɗi ƙasa. Wallahi duk wanda yi sauƙi cikin kasuwancin shi sai ya ga wannan rahama da manzan Allah ya roƙo mashi. Manzan Allah ya ce Allah ya yi rahama ga mutumin da yake da sauƙin mu'amala idan zai saye ko idan zai saida ko idan zai ba da rance ko idan zai karɓi rance, duka yana da sauƙin kai. Kenan ka ga manzo Allah sallallahu yana son sauƙaƙa ma al'umma. Amma wani mutum idan zai saida kam kam kam, idan shi je saye kam kam kam, idan za ka ba rance akwai matsala, idan zai karɓa kuma sai ka gane kuranka. To ina wani wannan mu'amala? Idan za ka saida ya zama kana da sauƙin sha'ani, idan za ka sayi kai ba mugu ba ne kuma kana da sauƙin sha'ani. Haka lokacin da wani za ka ba wani rance kana da sauƙin kai, lokacin da za ka karɓi rancenka kana da sauƙin kai. To wannan yana cikin mu'amala mai kyau da kuma ladabi wanda ya kamata musulmi ya sifanta da shi. Ko kafiri ne za ka saida makayanka ya gano wannan kasuwar ta musulmi ce, ta sha bamban da kasuwar kafirai, akwai sauƙi, akwai rangwame, akwai sauƙaƙawa, babu tsanani. Yana cikin wato sauƙin da ya dace ɗan kasuwa ya siffanta da shi, wanda ayar Qur'ani ta faɗi ƙarara, in kana zu usratin fa nadhiratun ila maisar wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Idan mutumin da ya karɓi kayan ka bashi ka gano yana cikin mugun tsanani, to kakka takura mashi. Allah ne ya faɗi haka. Wasu malamai sun ce wajibi ne, ba wai in ka ga dama ba, domin umarni ne. In umarni ya zo daga Allah dole ne kai. Allah ya ce wanda ya karɓi abinka ko dukiyanka take ga hannun shi, in kana zo usrati, idan ya kasance mutum ne wanda yake cikin tsanani, yana cikin kuncin rayuwa, fa nadhiratun, to ka saurara mashi ila maisara har zuwa lokacin da Allah ya kawo mai sauƙi. In kuma ka gano wallahi mutumin nan babu ne babu ne, ya karɓa da niyya mai kyau kuma Allah ya jarraba shi, to wa an tasaddaqu khairul lakum, kuma ya sadaka ku yahi shi yahi alheri gare ku. Amma sai Allah ya ce in kuntum ta'lamu, in kun kasance kuna da ilimi, in ba jahilai ba ne ku. Yahi ma irin wannan, in jahili ne bai yahewa, amma in mai ilimi ne to ya yahe mashi saboda yanayin da yake ciki, yahi alheri akan ya jira dole sai ya bashi.
Kaga wannan yana cikin mu'amala mai kyau. Ya zo cikin ingantaccen hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce Allah ya yi wa wani mutum hisabi daga cikin na gabaninku, sai aka same shi bai da wasu ayyuka masu girma na alheri. Aikin shi na alheri babba shine shi mutum ne mawadaci, amma mai sauƙi cikin harkar kasuwanci. Idan aka zo, wato idan ya ba da rancen kuɗi, yana tura yaran shi sai ya ce musu ku je wajen wane ku karɓo. Idan kun da yana da yalwar arziki, to ku bi shi a hankali har ya biya. In kuma kun da yana cikin kunci da tsanani babu abun, ku yahe mashi, kar ku kau da kai daga wannan bashi. Shine mu'amala shi tsawon rayuwar shi. Ko da aka mai hisabi ya ce ya Allah, ni ba ni da wani aikin alheri wanda zan yi fatan samun aljanna da shi, amma dai yana cikin ɗabi'una ni ina da sauƙi cikin kasuwanci, ina sauƙaƙa ma mutumin da yake da yalwa, kuma ina kau da kai game da mutumin da yake da cikin tsanani da kunci. Sai Allah ta'ala ya ce tajawazu an abdi fa nahnu aula bi zalika minhu. Ku kau da kai game da wannan bawan nawa, mu mun hiya cancanta game da wannan ɗabi'a. Don haka tunda sauƙi ke gare shi, to Allah ya fi shi sauƙi. Tunda kau da kai yake game da wanda suke cikin kunci, to shi ma yau ga ya cikin kunci gaban Allah. Allah ya fi shi cancantar da ya kau da kai. Kuma wallahi duk ɗabi'ar da ta zama ɗabi'an ka, sai ka ga wadda ta hita wajen Allah. In ka zama mutum mai tausayi, wallahi sai ka tar da tausayi ranar alkiyama. In ka zama mutum mai rahama, wallahi sai ka tar da rahama arhamur rahimin. Idan ka zama mutum mai yahuwa, wallahi zulumin ka in ya kai girman mara da Allah sai ya yahi ma shi ranar alkiyama. Kaga akwai wani mutumin wanda wai abu ya mai ciwo, a yi ta jijjiga sha na ai haƙuri wa na yana aini wallahi tallahi ba na yahe mai, ko kabarin shi na ci da wuta, ana wani ai haƙuri ya ƙi yahewa. Haka ne ɗabi'an ka kai girman laihi kake gani ba, to ai akwai naka. In ka zo alkiyama lokacin da kake kwaɗayin a yahe ma, sai Allah ce ba a yahe ma. Duk ɗabi'a ka kowace iri ce, to ka jira, wallahi sai Allah ya yi maka wadda ta hita in dai mai kyau ce. Hal jaza'ul ihsan illa al ihsan lil ladina ahsanu al husna wa ziyada wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Ayoyin Qur'ani cike suke da cewa al jaza'u min jinsil amal. Irin aikin ka da shi Allah yake saka ma. Kai dan kasuwa ne, amma ka samu zuciyanka sauƙi da rangwame da tausayi cikin harkanka, to albishirinka, ina ma rantsuwa da Allah, inda ya zama wannan ɗabi'a kace, ranar kiyama sai ka tar da sauƙi da rangwame wajen Allah. Wadda haka manzo Allah sallallahu ya karantar da mu mu zamo masu sauƙi cikin harkar kasuwanci, masu rangwamtawa. Ladabi na gaba na ɗan kasuwa, cikin ladabban ɗan kasuwa ana son ɗan kasuwa ya zamo mai yawan zikiri wajen kasuwanci shi. Ka zo ka yi zaune akan harkan ka na kasuwanci, to ka shagaltu da ambaton Allah. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, astaghfirullah wa atubu ilai, la haula wala quwwata illa billah, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku. Yawaita zikiri, saboda kasuwa daba shedanci. Shedan duk inda kasuwa take, shedan yana zuwa da rundunar shi, can suke baje koli, can suke haraka. Saboda haka ana ganin shi kuma zikiri yana tarwatsa shedan da rundunar shi. Yasa ake son a wani hadisi da Tirmidhi ya rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ya ma'asharat tujjar, ya ku taron yan kasuwa, ya wato inna shaytana wal isma yahduranil bay, lalle shaydan da zunubi suna zuwa cikin saye da sayarwa. Fashubu bai'akum bi sadaqa, ku cakuɗa cinakayyan ku da yawan sadaka. Kenan kaga manzo Allah sallallahu ya ce shedan da zunubi yana zuwa cikin harkar kasuwanci ko? Shi yasa wato hadisi ya tabbata cewa kar ka zama harkon wanda zai shiga kasuwa, kuma kar ka zama ƙarshen wanda zai fito daga kasuwa. La takun awwala man yadkhulu suq wala akhira man yakhruju minha. Kar ka zama harkon wanda zai shiga kasuwa, kuma kar ka zama ƙarshen wanda zai fitawa daga kasuwa. Wata riwaya an rawaito hadisin mawqufi, wata riwaya an rawaito shi marfu'i. Ana akwai inda aka ce maganar Salman al-Farisi ce, akwai kuma inda aka ce maganar Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce fiha baba shaytan wa farraha, cikin kasuwa shaydan yake yin kwai kuma ya kyankyashe kayan shi. To kake ganin kowane mutum a iya haɗuwa da shi kasuwa. To ana son musulmi Shi ya zama ya siffanta da yawan ambaton Allah cikin kasuwancin shi. Kuma ga yanan cikin Qur'ani Allah ya umarni ko fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah, sai ya ce mi wazkurullaha katiran la'allakum tuflihun. Idan aka gama sallah, Allah ya ce ku watsu cikin ƙasa ku nemi arziki daga cikin falalan Allah. Sai ya ce amma ku yawaita ambaton Allah, wazkurullaha katira, ku yi ta ambaton Allah ambato mai yawa, la'allakum tuflihun, tabbas za ku samu rabo idan kuka yi haka. Da haka cikin ladabi mai kyau akwai yawan zikiri. Daga cikin ladabi wanda ya shahi mai saye, wato ana son mai saye ya ladabtu da ladabi irin na musulmi, kar ya mai da kayan kasuwa kayan wasa. Kawai ka zo kasuwa dan dai ka ɗora shiga kana ta yi abu ba da manuhan sayi ba, a'a, wannan ya saba wa ladabin cinikayya na musulmai. Da ka zo kana tabbaya kuɗin abu ya zama da gaske kake saye za kai, kana da buƙata. Kuma ba ma daidai ba ne musulmi ya ɗauki wato jiki kawai ya je kasuwa, bai san me za a yi ba, kawai shi da ya tafi kasuwa. A ba daidai ba ne, musulmi mai manuwa ne ba mai ɓata lokaci. Na tafi kasuwa, to kai ne, kai ɓarawo ne, ko kai ɗan fashi da makami, ko ɗan yanka aljihu ne. Duk lokacin da musulmi zai je kasuwa yana da manufa, ya san me jaye. Da haka baka ɓata lokacinka wajen taya kayan mutane ba da manufan sayi ba. Wannan wasa ne da kayan kasuwanci, ya saba wa ladabin mai sayi. Dole ne mai sayi ya zama manufan shi saye da gaske ne cinikin da yake taya wanda yake sayi zaye, ba wai shiga kasuwa ba kawai dan da ya ɓata lokaci, ko kuma kai kawo, ko ya shiga wannan shago ya hoto wannan shago. Wannan ya saba wa ladabin musulmi a wajen sayi. Sannan yana cikin ladabban da ya kamata musulmi ya sifanta da su, wato musulmi wanda yake da ɗabi'u na ƙwarai ba ya zuwa wajen saye a matsayinka na wanda zai saye abu sai zamana kana zargin mai saidawa da ƙarya. Nawa kaza, ka ce kaza yake, kawai sai ka ɗora shakkun anya ba ƙarya ba ce yake samu, ba ka yarda da shi ba, ba daidai ba ne. Abinda musulmi ya faɗa ma asali musulmi amintacce ne, sai in ƙarya ce ta fito ga hili kawai. Amma in dai ƙarya ce bata fito ga hili ba, to asali shine ka kyautata mai zato. Abin da ya faɗa ma wajen sai da sarkar ka zarge shi, kakka tuhumce shi, da daidai ba ne. Wannan ya saba ladabi na kasuwanci ga mai saye, kuma ba daidai ba ne mai saye ya je ya dora aibanta abin saidawa. A'a, cikin biyu ne, ko ka saye ko ka tahiyanka, ba dole. Don haka in ka zo ka ga abin saye, kai da manufan saye ka zo da farko, sai ka ga bai maka ba, to kuskure ne, ya saba wa ladabi na mai saye. Ka tar da mutum na sai da kayan shi ka ɗora aibanta, yau kai abubuwan naka da sun bushe mu, to ka bushe. In ka haɗu da wani mugu to za ku yi ba daɗi. Yasa ka ganin wurin wani mai nama da wani ya tayi naman shi ce mai na ji shi da ƙasa ƙasa, ya ce a yaƙin Badar aka yi musan shi. To ya za ka zo ka ɓata mai kaya? Sai ka saye, ko kuma ka ce ka ji kawai ka ji abin da bai maka ba, shikenan sai ka fasa. In ka fasa kayi abin zargi ne? Ba kai abin zargi ba, sai dai inda ma ko can manuhanka ba sayan ba, to na abin zargi ne. Amma in manuhanka saye za ka yi, ko da ka zo sai ka ga wani aibi ko wata tawaya, kawai sai ka bari ka yi magana mai kyau ka tahiyanka. Ba daidai ba ne musulmi ya je wajen sayan abin saye ya ɗora ɓata wa mai kaya kayan shi, yana aibanta su, ko kuma yana masa izgili, ko yana wulakantar da su. Yau kai waɗannan shine ma wannan kuskure. Ba za ka yi izgili ba, ko ka rena mai abin saidawan shi, ko ka saye ko ka tahiyanka. Kenan wannan yana cikin ladubba masu muhimmanci ga mai saye. Yana cikin ladubba wanda ya kamata ga mai saye ya kula da su. Kar ka je wajen sayan abu lokacin da mai kaya ke kwashe kayan shi, wanda ya saba wa ladabi na saye. Sai in larura gare ka ko uzuri, ka je ko ina babu sai shi kaɗai, kuma shi ma yana tattara, to in ka zo sai ka ba da uzuri. Me yasa? Saboda takura ma mai saidawa ne da kuma shiga haƙƙin shi. Ya tattare kayan shi har ya ƙare, sai ka zo ka ce kuma ya ƙara buɗewa ya baka. Wannan ya saba wa ladabi na mai saye. Kenan ya kamata lokacin da aka buɗa shago ka zo lokacin ka sai kaya, lokacin da aka tattare kuma ka yi haƙuri, sai in kana cikin larura ko kana cikin tsananin buƙatuwa, in ka zo sai ka bashi haƙuri da magana mai kyau, sai ka nemi alfarma ya kwance ya sayar maka. Idan ya yarda shi kenan babu matsala, idan kuma bai yarda ba shi kenan. Yana cikin ladubba wanda ya kamata musulmi ya sifanta da su, wanda yake na shi mai saidawa kenan ɗan kasuwa ko, shine kiyaye haƙoƙin hanya. Bai kamata musulmi yana saida abin saidawa bisa hanya kuma shi bai san haƙoƙin hanya ba. To akwai daga cikin haƙoƙin hanya akwai kau da ido. Ba duk abin da ka gani ba za ka ƙura mai ido.
Akwai abubuwa da sukan wulga bisa hanyarka, to dole ne ka zamo musulmin kirki. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk mutumin da ba makawa sai ya zauna kan hanya, to ya kamata ya tsare ma hanya haƙƙinta. Sahabbai suka ce, ya manzon Allah, menene haƙƙin hanya? Manzon Allah ya ce kame gani da kuma umarni da aiki mai kyau da hani game da mummuna da mai da sallama. Duk wanda ya ma sallama kakka takura, tunda bisa hanya kake dole kai ta karɓa sallama, kakka gaji. Kuma dai in ka karɓa akwai lada. In ka ga wasu yara na faɗa ka raba su, ba daidai ba ne ka ce kai ina ruwanka har ka kake. Tunda dai ka zauna bisa hanya kana saye da sayarwa, to dole ne sai ka yi umarni da aiki mai kyau, ka yi hani daga mummuna. Ba daidai ba ne kana cikin kasuwa zaune kana kallo wasu yara sun zo da kayan saidawa na ciwa-ciwa, kamar da ɗan kasuwa ke faɗa mana wata rana, wai yanzu shi gaban shi ne wasu yara sai su zo da wasu kayan saidawa wanda sun gaban shi suka ƙara wasu abubuwa, sun yi rashin gaskiya dai a taƙaice. Wai sai suka ce suna sarawa, wai daidai ne shi ne magana. Ce an ba kai magana ba ka yi kuskure, ka saba wa ladubban ɗan kasuwa. Dole duk wanda zai sayi ka ce karkar ku sayi, akwai matsala, wannan abun gabana suka ƙara kaza ko ba daidai ba ne, sun yi yaudara ciki. Kenan dole ne matsayinka na ɗan kasuwa duk abin da ba daidai ba sai ka yi hani daga gare shi, abin da ke daidai kuma ka yi umarni da shi. Yana cikin ladubba na mai saye da sayarwa ɗan kasuwa, wato mai saye bai dace bai je sayan abin saye sai ya tai da ‘yan ɗiyan shi kawai su yi ta mai shago wasa da kayan shagon shi. Wannan ya saba ladubba na mai saye. Ba daidai ba ne ka bar ka tai da yara, ka san wani wai shi ɗan bariki ne, duk inda za da ‘yan ɗiyan shi kwatsan kwatsan dama ɗin ɗan nashi ɗa uku ne. To ya zo da shi wanga ya taɓa nan, kuma ba a iya ce masa komi, wai in ka masa magana shi kenan kamar ka takura ka baka iya kasuwanci ba. To kai ne ya kamata ka kiyaye. Ba zai yi wa ka zo sayan abu, ka zo shago ko ka zo wata alimentation kawai shi kenan ‘ya'yanka su taɓo wannan, su kado wannan, su rikito wannan kaya. Wannan ya saba ladabinka na kai matsayinka na musulmi kuma mai saye, ko kuma su ɗora ɗokar abin kasuwar mutane suna wasa da su. Yana cikin ladabi mai mahimmanci, mai saidawa ba zai ɗora sakewa ba da 'yan mata in sun zo shagon shi. Wannan ya saba wa ladabi na ɗan kasuwa musulmi. Wata budurwa ta zo sayan kayanka, shi nan sai ka baya kana ba'a da ita. Yanzu an saki ma harkaci na kanya an koma wani babi, ka nuna kai jabin musulmi ne ba musulmin kirki ba ne. Musulmi cikin harkar shi na sayi da sarawa yana jin tsoron Allah, yana kiyaye dokokin Allah, ba zai yarda ba ya aikata abin da ba daidai ba. Matar mutane ta zo kawai ka ɗora zolayanta, har ta kai tana maka 'yan murya kana jin daɗi, har ta kai kana tambayar ta sunanta da gidansu da waye, baka da manuwa mai kyau. Wannan ba daidai ba ne. Akwai mutanen da in sun buɗe shago to shagon su ya zamo wato wurin hira da 'yan mata da wato taɗi da su da abubuwa wanda ba daidai ba ne ba. Dole ne musulmi ya san matsayin addinin shi. Abu na gaba, yana cikin ladubba masu kyau ga wanda ya zo saye, wanda ya zo saye a kasuwa, in ka zo da mota kakka saki ka aje ta inda za ta tare hanya. In kai haka nan kai mugun mai saye ne, ka saba wa ladabin saye. Dole ne inda ka je sayan abu, in ka zo da abin hawa to ka aje shi inda babu cuta babu cutarwa, ba za ka takura ma wasu ba. Amma da yawa daga cikin masu sayan ababe na musulmi ba su kiyaye wannan ladabin. Za ka zo wajen sayan abu sai ka kanga motar ka wani wuri, wani wurin ma mota biyu ba su iya wucewa, amma kai saboda duhun kai kai sai ka zo ka aje motan ka nan wurin gim. Da haka sai ka kare sayanka. In mutum matsuwa tana yiwa an ɗauko wani marar lahiya zai samu matsala dalilin ka tare hanya. Da haka wannan ya saba wa ladabi na saye ga mai saye. Yana cikin ladabi mai kyau wato gaskiya a cikin cinikayya, kakkariya ta shiga, ma'ana ya zamo akwai gaskiya da riƙon amana. Wannan kuma a wajen ba da labarin abin saidawanka, kalan shi, kalitan shi da kuma farashin shi, za ka zama kai mutum ne mai gaskiya. Har ma wanda suke sayan abu wajen kai zamo sun yarda da kai. In ka ce wannan abun mai kyau ne to mai kyau ne, in ka ce a wallahi ba mai kyau ba ne, dan Cote d'Ivoire ne, to kawai shi kenan ba mai kyau ba ne. In ka ce wannan abun kalan shi irin kala kaza ne, to da an je an bincika sai a tar da haka nan. Dole ne zamo kai mai gaskiya ne cikin kasuwancinka, ka nisanci ƙarya, kuma ka nisanci rantsuwar ƙarya cikin kasuwanci. Rantsuwa, yawan rantsuwa cikin kasuwanci wannan ya saba wa ladabin cinikayya na musulmi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa dalilin gaskiyar ɗan kasuwa sai Allah ya sanya mai albarka cikin kasuwan shi, dalilin ƙarya kuma sai Allah ya zare albarka.
Tabbataccen hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce albayyana bil khiyari ma lam yatafarraqa, fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima, wa in katama wa kadhaba muhiqat barakatu bai'ihima. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai saye da mai saidawa kowa na da zabi in dai ba su rabu ba. Kai mai saye kana da zabi, kai mai saidawa kana da zabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in sadaqa, idan suka yi gaskiya cikin mu'amalansu, wa bayyana kuma suka yi bayani dalla dalla, kai ka bayyana yanda abin ka yake tsakani da Allah, shi kuma bai zo da wani manufa ba mummuna na ya cuce ka, to burika lahuma fi bai'ihima, sai a sanya musu albarka a cikin cinikayyansu. Wa in kazaba, manzo Allah ya ce idan suka shishirga ma juna ƙarya, kai mai sai da ƙoƙari kake ka bugi hancin shi, kai mai saye ƙoƙari kake kai ma ka cuce shi, to muhiqat barakatu bai'ihima, sai a zari albarkaci na kayyansu. Sai ga dan kasuwan yana samun kuɗi amma bai ganin albarkansu, shi wanda ya sayi ya sayi abin amma bai yi albarka ba, saboda ku kuka ja Allah ya janye albarkar da ke ciki. Amma in akwai gaskiya, wato gaskiya wannan ɗabi'a ce ta musulmi, lokaci bai isa a yi sharhi a kanta, amma cikin cinikayya tana da muhimmanci na musamman, domin tana zama sanadiyar Allah ya sanya albarka ciki, in kuma sabanin haka ne tana zama sanadiyar Allah ya janye albarka. Saboda haka lalle ne ɗan kasuwa na musulmi ya tsare gaskiya. Yana cikin ladabi mai kyau ya guji rantsuwa kwata-kwata, ko dai kai ya yawaita ko kuma kwata-kwata kai yayi. Abinda aka hiso ɗan kasuwa kwata-kwata ba rantsuwa cikin harkar sayen shi da sayarwa, wannan shine aka hiso. In kuma ya zama dole sai yayi, to a ce cikin shekara bai wuce ya rantsuwa sau biyu ba. In ya zama dole dole sai yayi rantsuwa cikin harkar shi, to cikin shekara yayi sau biyu kadai, kuma inda yayi a tar da gaskiya yayi. Manzon Allah sallallahu alaihi, kuma rantsuwan nan tana da ladubba da sharuɗi ko? In rantsuwai za ka yi ya zama kan gaskiya za ka yi, kuma sannan za ka rantse da Allah ne. Manzon Allah ce kar ku yi rantsuwa sai da Allah, kar ku yi rantsuwa sai in kuna da gaskiya. Yace kuma ko kuna da gaskiya kar ku rantse da kowa sai da Allah. A hadisin Abu Dharr, Abu Dharr Allah ya ƙara mai yarda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wata rana ya ce salasatun la yukallimuhumullahu yawmal qiyamati wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Manzon Allah sallallahu ya ce wato mutane guda uku Allah bai masu magana ranar alkiyama, Allah ba zai tsarkake su ba, wala yanzuru ilaihim, Allah ba zai kallon su ba, wala hum azabun alim, kuma suna da azaba mai radadi. Abu Zarrin ya ce faqara'aha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama thalatha mirar. Manzon Allah sai da ya maimaita wannan magana sau uku. A san manzon Allah gwani ne wajen iya zance, akwai pedagogy ƙarshe ne shi, in yana son ya isar da sako akwai salo. Cikin jama'a kawai ana zaune sai ya ce akwai wasu mutane guda uku, ranar alkiyama Allah ba zai masu magana ba, Allah ba zai tsarkake su ba, Allah ba zai kallon su ba, suna da azaba mai raɗiɗi. Ya yi shiru, ya ƙara maimaitawa akwai wasu mutane, sai da ya sau uku Abu Zarin ya miƙe tsaye ya ce khabu wa khasiru, sun taɓe kuma sun yi asara. Manhum ya Rasulallah, faɗa mu su wane ne ya ma'aikin Allah? Kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce almusbil na farko shine mai jan tuhahin shi ƙasa. Bisa an ga Ahlus sunna bai jan tuhan shi ƙasa duk yanda ya lalace. Tuha ba a ce ba sai ka ɗage yayi kamar za a ga gwiwa. A amma dai zaka ba za a samu tuhahin ka ba ya wuce idan sau, da ya wuce idan sau ba ka da wani tawili, duk wani fiqhun ka da wani zance a an yi saɓani, a wannan zancen banza kake. Annabi ya ce tuhahin musulmi kai ya wuce idan sau. Sai ka zo ka ce a wai ra'ayin malamai ne, wani ya fahimci kaza, kana irin daƙiƙi na irin duhun kai gare ka. Ana zancen annabi ya ce, kana zancen wani yana ganin kaza. Izratul muslim ila nisfi sa, hakan za Allah ya ce. To kaga na farko cikin wanda suka shiga cikin wancan hatsarin shine wanda zai sa tuwa, ba wai an ce wando ba, dan wani ya aje abin ga wando kadai ko riga kasa in ta ja kasa kai almusbil ne, in rawani kasa yana jan kasa kai almusbil ne, idan balaluwa kasa tana jan kasa kai almusbil ne. Tuhahin musulmi baya jan kasa, kuma ɗabi'a ce ta masu girman kai a tarihi tun lokacin jahiliya, sarakuna masu girman kai suke. Ba dai wannan mas'alar nake zance akan ta ba. Na farko mai jan tuhon shi har ƙasa, na biyu almannan mai gori, to na uku shine mahallu shahid almunafiqu sil'atahu bil halifil kadib, wanda yake sanya ma abin kasuwan shi kwarjini da rantsuwar ƙarya. Ƙasar rantsuwa kamar yadda manzon Allah ya ce alhalifu munafiqatul lisil'a Mumahiqatul lil baraka. Rantsuwa tana sanya kwarjini cikin abin kasuwa, amma tana zare albarka. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ci ni kan kaina abin da ya tasan mani tun inda na saro shi, ashe sare kan zai ko ci ni kan kaina tun inda na saro shi abin da wai ka ji dan kasuwa wai ya gaskiya za a faɗa ma koko dai ai kasuwa. Kana irin mutum ne. Nawa wani ma zai zo ya ce wannan tsakani da Allah nawa ne gaskiyan shi? Ya ce to gaskiyan shi jikka 3. Gaskiyan shi kenan, eh, bakin gaskiyan shi kafin na sai 300 a dan ƙara dai. 300 na saya a dan ƙara, yanzu ƙarshe to ba do. Ina gaskiyar take? Wannan ƙarya ce ke ka faɗi. Wallahi yanzu yawanci 'yan kasuwa ƙaryar farashi suke faɗi, ba su ga in ka ce mai wani nawa ne gaskiyar shi tsakani da Allah, to bakin gaskiyar shi jikka 2 ne. Har yanzu yana jiran ka taya ba. Abin ya zama kawai haka nan ne. Wato wani kasuwancin yanzu mai hankali kuma mai tsoron Allah wallahi bai iya shi. Akwai wurare da yawa ko mutum yana son ya sai abu dole sai da ya tura wani, saboda in ka je abin jikka 3 yake, amma zai ce ma ka jikka 9 da rabi, ka ji dan Allah hada na rabi na alhaji, wai ka jikka 9 da rabi, jikka 3 yake, wallahi jikka 3 in ya sai da jikka 3 ya ci riba, amma zai ce ma tara da rabi. Tsakani da Allah yaushe ni zan iya taya abu jikka 3 ka ce mana tara da rabi? Wani irin hankali gare ni, wani irin tunani gare ni? To da wannan ne kuma suke cutar mutane da yawa ɗan kasuwa. Haka wannan duka yana cikin wuce iyaka cikin sha'anin kasuwanci, ba aikin musulmi ba ne. Don haka yana cikin ladabi wanda ya dace ɗan kasuwa ya sufanta da shi gaskiya da amana cikin harkar kasuwancin shi, babu nuku-nuku ciki. Sannan yana cikin, duk da ana nuna dai lokaci ya yi ko? To bari in dakata a nan saboda abin yana da yawa ma ya shiga kasuwa, kuma ladabban in aka ci gaba da zano su ba lalle ba ne a zo ƙarshen su. Kuma kamar da nace dama wannan maudu'in yana da faɗi, wallahi yana da faɗi ƙwarai, maudu'i ne mai faɗi, kuma muna da tsananin buƙata musamman musamman 'yan kasuwanmu na Maraɗi. Mu Maraɗi ana ce mu cibiyar kasuwanci ne, ana cutar mu. Anya cibiyar kasuwanci ce Maraɗin nan kan. To in ka je sauran jihohi na Nijar zaka ƙara rena kasuwancin Maraɗi. Mu Maraɗi kasuwancin da yana buƙatar gyara ta kowane ɓangare, kakkace ta ɓangare kaza kaɗai, wallahi ta kowane ɓangare yana buƙatar gyara. Na farko yana buƙatar hukuma ta sanya jagora wanda yake kula, jagora wanda zai tsaye wajen lalle sai an gyara. Matsaloli ke da kwai birjit a cikin harkar kasuwanci, ga keta, ga hassada, ga baƙin ciki. Matsaloli ke da kwai masu yawa cikin harkar kasuwanci, kuma shine mahi yawa abin da 'yan Maraɗi suka dogara kan shi. Ina kamata a ce 'yan kasuwa in suna da ƙungiyar 'yan kasuwa, ya kamata a ce suna shirya daura ta 'yan kasuwa, malamai suna masu daura akan kasuwanci, suna faɗakar da su, ana nosar da su kan wasu ababe. Domin wani abu ba lalle ba ne ka gane shi, amma da an tuna ma sai ga haka. Akwai matsaloli masu yawa cikin harkar kasuwancinmu na Maraɗi, muna fatan Allah ta'ala ya yaye su da rahamar shi, Allah ta'ala ya kawo gyara a ciki. Munan ɗan kasuwa ne ya yi shekara 50 yana cinikayya, yana kasuwanci, amma yanzu in ka zo sayan abu wajen shi bai san tarbe ba, bai san girmama kiliyan ba, bai san ya mutunta ka ba, ƙoƙari yake ishi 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 ya gwabje ka, in kana so kan Allah saka ƙara dawowa. Dan Allah wannan ɗan kasuwa ne, na rantse da Allah ko kafiri ne yake kasuwanci in yi shekara 40 yanzu ya san ciwon kanshi. Ya iya kaje yanzu ba ma sai na ba da misali ba, kaje cikin gwarawa 'yan kasuwa kaga yadda suke taririyan mai sayan abu. Akwai inda ake bani labari, duk da ni ban je ba na gani, an ce in ka zo sayan abu ɗan kasuwan zai tarbe ka ya mutunta ka, ƙarshe sai ya kai ka cikin wani ɗaki da AC da komi, abinci wani kala kake so, kai tsaye a kawo maka ka ci kyauta, a kawo maka abin sha ka sha, sai ka baje daga baya sai ya ce to dami dami kake so. Kuma wallahi in ka fasa ba damuwar shi ba ne shi, in ma baka sayi ba gaba ka sayi, kuma in ma baka sayi ba ka turo wani.
Kaga wannan shine dan kasuwa. To musulmi ya kamata a ce wallahi cikin kasuwancin mu akwai ɗabi'u sosai, akwai karantarwa ciki. Amma yau munan ɗan kasuwa ko ɗan ƙaramin ɗan kasuwa ne ƙoƙari ɗan mutum tun daga sai da gujiya ta yan baka baka ƙoƙari yake cuce ka, ya kama bayan kwanko ya dandake, wai wannan dandake wai ɗan ƙaramin wanda yake koyo tun yana ƙarami ya fara da zalunci da ciwa-ciwa, ƙoƙari yake cuce ka kawai ko ma ta ina ne. Ɗan ƙaramin ɗan kasuwa za ka tarda wai yayi wani abu na nuku-nuku da ciwa-ciwa, wai nan da haka yake fara kasuwanci, ya koyo ne yake. To ina ga in ya iya. Za ga mutum ya shekara 40 yana kasuwanci, amma in ka zo ba ƙoƙarin ya tarbe ka ba tarbo mai kyau wanda ya dace, ba ƙoƙarin ya mutunta ka ba ko ya ma sauƙi da rangwame wanda yana fatan gobe ba wai kai ba ka dawo har ma wasu sai ka turo. A shi ba wannan ba ne gaban shi, in dai ya samu ya ji jikka uku ce yake so ya ci riba, in ya ci riba kar Allah sa ka dawo, in ya ishi ishi ya gwabje ka kawai ya gama da kai shikenan, in ma baka da ba Allah ka mai wannan jahilci ne wallahi kiri iri cikin kasuwanci da kuma rashin sanin ma hanyar kasuwancin. Domin wannan ko ba a karanta mutum dokokin Allah ba bai kamata ba in dai dan kasuwa ne a ce yana aikata haka. Ka karɓo wajen makwabcin shi sai ka karɓo kuma ka zo ka saida ka ci riba kai tsaye, wallahi haramci ka ci. Domin doka ta kasuwanci da ka'idoji masu yawa na kasuwanci sun nuna ba ka cin riba abin da ba ka lamuncewa. Ya kamata ɗan kasuwa ya hardace wannan ka'ida, regilci. Duk abin da ba ka lamunce a ɗauka asaran shi to bai halatta ka ci riban shi ba. Duk abin da kai ba za ka lamunce ɗauka asaran shi ba to bai halatta ka ci riban shi ba. Yanzu abu yana shagon wani, in ya lalace shi ya lalace ga hannun shi, in ya fenimi ga hannun shi ne, kai kawai ɗasha sai ka je ka amso ka zo kai tsaye ka ci riba, kawai irin ɗan kasuwa ne. To zan dakata a nan. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.